Dole zai zama za ka yi haƙuri da mu'amala da mutane. Abinda manzo Allah yake nuna masa shine ya nuna musu so da ƙauna. Duk mutumin da yake zaune da kai yana so ya kana son shi. Kai ma da kake zaune da mutum kana so ka ga yana son ka. Ka nuna musu so da ƙauna. Sannan abu na biyu, malamai suka ce dole sai ya yi haƙurin zama da mutane. Mu'amala da mutane a matsayinka na shugaba dole sai ka yi haƙuri. Mai yabanka a lokacin da yake yabanka, a lokaci guda kuma wani mai zaginka na zaginka. In dai kana shugaba, ba zai taɓa yiwuwa kana shugaba ka ce ba za a zage ka ba, ƙarya kake yi. Ba zai taɓa ma yiwuwa ba. A lokacin da wani yake mutane suke yabanka da yawa saboda kai mutumin ƙwarai ne, kai mutumin kirki ne, a lokacin shi kuma wani wannan yaban ne zai sa ya fara jin haushinka. Me yasa ake yabanka? A lokacin da kake yin gyara, to wani kake gyarawa, a lokaci guda kuma wani kake ɓatawa. An gane? Misali, akwai shaguna akan hanya, suna ga titi, ga shaguna, ga shaguna, sai titin yayi kaɗan, sai kake wajen ana hada-hadar kasuwa sosai, sai kaga buƙatuwan mutane ga wannan titin yafi buƙatuwansu ga wayannan shagunan. Wanzu wanne ya kamata a yi? A expanding titi ba? A lokacin da mutane za su na kai Allah ya saka wa da alkhairi, ya mana kwalta babba, yanzu babu gosulo, babu kaza, babu kaza, su masu shago fa zagi. To haka ɗabi haka mutane suke. Shi yasa manzo Allah ya ce, malamai suka ce abin da manzo Allah yake na Mu'azu shine yayi haƙuri, yayi juriya a zaman shi da mutane, yayi haƙuri don dole sai ya samu challenges. Sannan abu na gaba, malamai suka ce a cikin zama da mutane da manzo Allah yake nuna Mu'azu shine zama mai tausayin mutane, tunda shi shugaba ne. Ya zama mai tausayi. Babu abin da al'umma ke buƙata wajen shugaban su sama da ya tausaya musu. Ya tausaya musu a addinin su, ya tausaya musu a zamantakewar su, ya tausaya musu a harkar da suke ciki, ya tausaya musu a duk abin da ya shafe su. Sannan kuma ya dage wajen karantar da su addinin su. Wannan wajibi ne akan kowane shugaba. Addinin mutane dole a karantar da su. Sannan idan mutum babba ne, to wajibi ne daga cikin mu'amala da zamantakewa da mutane, babba ka bashi matsayinsa na babba, ƙarami ka tausaya mishi, babba ka girmama shi, ƙarami ka ji tausayin shi. Yasa manzo Allah ya ce laisa minna man lam yarham saghirana wa yuqir kabirana. Annabi ya ce bai daga cikin mu, bai tare da mu dukkan mutumin da bai tausaya wa ƙananan mu ko bai girmama manyan mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine wasiyar da ya bar Mu'az ibn Jabal. Manzo Allah yake cewa ahsin khuluqa lin-nasi ya Mu'az ibn Jabal. Manzo Allah ya ce ya kai Mu'azu, ka kyautata mu'amalarka da zamantakewarka da mutane. To amma a gefe guda malamai suka ce duk da wannan bayanai da ake so a matsayinka na shugaba ka yi, suka ce amma wannan ya shafi almuslimun, musulmai ne masu da'a, masu biyayya. Amma shi kafiri, arna da yake musulunta, to shi kuma wannan mu'amalar ba haka ake so kai da shi ba. Saboda kaman ko da an kado Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. A matsayin ka na shugaba, dole ne idan mutum ya zama kafiri, ya ci gaba da kafircinsa, ya ƙi da musulunta, to kuma ba za ka ce saboda kai shugaba ne za ka tausaya mishi ba za ka yaƙe shi ba. A'a, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwaluhum illa bihaqqil islam wa hisabuhum ala Allah. Wannan shi kuma tausaya musu da ake so ka yi, kyawawan ɗabi'u da ake so ka nuna musu shine wannan yaƙin. Idan suka musulunta, suka bi Allah, suka shiga aljanna, to ka musu gata. An gane? Da ka bar su kan kafircin, to gwanda ka yaƙe su musulunta sai su shiga aljanna. Amma a gefen musulmai kuma, idan aka samu musulmi mai sabo, ya ƙi yadda ya bi Allah, ya ƙi yadda ya bauta wa Allah, ya ƙi yadda ya yi wa Allah da'a, gashi musulmi ne amma mai sabo, to shi kuma wannan kyawun ɗabi'unka a matsayinka na shugaba da za ka nuna masa shine ka hora shi gwargwadon laifin da ya yi. Shi yasa Allah madauki sarki cikin suratul Nur ko da yake magana akan wanda suka yi zina, Allah ya ce az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Sai Allah ya ce me? Wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah. Allah ya ce mazinaci namiji da mazinaciya mace, Allah ya ce kowanne ciki idan ba su taɓa aure ba ku musu bulala ɗari ɗari. Allah ya ce cikin wannan wala ta'khudhukum bihi ma ra'afa, kada tausayi ya ɗaibe ku cikin yi musu bulala ɗin akan addinin Allah, tunda barna suka yi, Allah ya ce musu wannan bulalar. To wannan kai kyawun ɗabi'unka da halayenka, zamantakewarka da su, mazinaci ne ka masa wannan bulalar.
Kada ka ce to manzo Allah ya ce kuma in zama mai kyawun ɗabi'u ga mutane. Zina kai, eh, kar ka sake tafi, yi masa bulala shine kyawun halin. Mashayin giya, yi masa bulala shine kyawun halin. Wanda ya kazafi, ka masa bulala shine kyawun halin, saboda ka tare gaba ba zai sake ba, kuma ka tare wani ba zai yi ba. Allah ya sa mun gane. Akwai hadisin da yake cikin Musnad Imam Ahmad daga Mu'az ibn Jabal, yake cewa qultu ya Rasulullah allimni ma yanfa'uni. Lokacin da Mu'az ya tafi, da ya hau sirdin sa, sai ce ya manzon Allah, ka karantar da ni abin da zai amfane ni ya manzon Allah. Alama dai kenan ba za mu sake haɗuwa ba. Ya manzon Allah, karantar da ni abin da zai amfane ni. Qala, annabi sai ce ittaqillaha haythu kunta. Yace ya Mu'azu, ittaqillaha haythu kunta, ka kiyaye dokokin Allah a duk inda ka samu kanka. Me yasa manzo Allah ya faɗa masa haka? Galibi dan adam mutanensa suna da tasiri ma rayuwarsa. Annabi Shu'aib ne ko yake cewa walau suke cewa walau la rahaduka larajamnakum anta alaina. Shu'aib ne? Shu'aib ba? Ya Shu'aib, qalu ya Shu'aib ma nafqahu kathiran mimma taqulu inna lanaraka fina da'ifa walau rahaduka larajamnakum anta alaina bi aziz. Kaga jama'arsa, mutanensa suna tasiri ma rayuwarsa, suna ta ba da kariya ga shi wannan mutumin akan wanda za su masa barna. Idan mutum yanzu yana cikin mutanensa da ƴaƴansa da matansa da danginsa, akwai sabon Allah da ba zai iya yi ba. Haka ne? Amma daga lokacin da ya je inda babu wanda yake ganin sa sai Allah, mutum ya tashi daga nan ya tafi Osun ko Abeokuta, Abeokuta ma wani local government, ba wani Bahaushe ma a wajen, ballantana ya ce ya ga wani Bahaushe, babu. Kawai shi kadai ne mutum dan arewa a wajen, musulmi. Kaga idan ya je shi, abin da zai ƙwace shi kawai shine me? In yana da ra'ayin yin sabon, me zai ƙwace shi? Tsoron Allah sa kawai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqillaha haythu kunta, saboda yanzu haka bar cikin mutanen da wal Allah idan su zai dinga maka kwarjini ko ya dinga maka wani, ya zama yana da darajar da ba za ka kai wani abu ba. Amma yanzu za ka je ka inda babu kowa, sai manzo Allah ya ce ka kiyaye dokokin Allah. Abin da aka ce ka yi, ka yi. Abin da aka ce ka bari, ka bari. Ka kiyaye dokokin Allah duk inda ka je ka. Wa atbi'is sayyi'atil hasanata tamhuha. Manzo Allah ya ce sannan ka dinga bibiyan munanan ɗabi'u ko wani abu da kai mara kyau ko sabon Allah da kai. Manzo Allah ya ce idan har kai wani kuskure ko wani abin da sabon Allah ne, to ka bi shi da kyakkyawa. Wannan kyakkyawan zai goge wancan mummunan. Wasu malamai sai suka ce istighfari hasana ne, in kai abu mara kyau sai ka istighfari, istighfari ga zai goge wannan mummunan. Wasu suka ce a idan kai sabon Allah, in ka bi shi da kyakkyawa, to Allah zai ce to a madadin wannan aikin ƙwaran ku goge mummunan can da shi. An gane? Annawawi ya kusan magana guda shida wadda suke fassara wa babban tabi wa atbi sayyi'atil hasana tamwa. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Annabi ce ka mu'amalanci mutane da mu'amala ta ƙwarai, mu'amala ta kirki. Akwai riwayar Tirmidhi daga Anas yake cewa ba'athan nabi Mu'adh bin Jabal ila Yaman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Mu'az dan Jabal zuwa ƙasar Yaman, fa qala ya Mu'az ittaqillaha. Manzala sai ce ya kai Mu'azu, ka kiyaye dokokin Allah. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Ka zauna da mutane, ka mu'amalanci mutane da halin ƙwarai. Akwai riwayar Qasim daga Mu'azu yake cewa na akhiru kalimatin faraktu alaiha Rasulullah. Mu'azu ce kalmar ƙarshe da muka yi bye bye, muka yi bankwana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine qultu ya Rasulullah, cewa nan ya manzon Allah, ayyul amali afdalu? Ya manzo Allah, wani aiki ne falala ne, wani aiki yafi daraja? Qala, annabi sai ce la yazalu lisanaka rataban min dhikrillah. Annabi ce ya Mu'azu, in dai kana neman aikin da yafi kowane aiki falala, yafi kowane aiki daraja, yafi kowane aiki ɗaukaka a wajen Allah, kada harshenka ya gushi a koreushe yana cikin ɗanyantaka da ambaton Allah. Wannan aikin yafi kowane aiki tsada a wajen Allah. Akwai ruwayar da shi Mu'azu ma yake cewa qultu ya Rasulullah ayyi shay'i anjal ibni adama min azabillah. Yace ya manzon Allah, wai wani aiki ne ya fi tseratar da bawa daga azabar Allah? Wani aiki ne idan bawa ya lazimce shi, to wannan aiki zai tseratar da shi daga azabar Allah automatic, kai tsaye da wuri? Qala, annabi sai ce an yamuta, mutum ya mutu, wa lisanahu rataban min dhikrillah, Ka mutu harshenka yana ɗanyen sharaf da ambatan Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce man kana akhir kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna. To malamai suka ce idan muka duba wannan ruwayoyin, kaga duk ya zama kamar a lokaci ɗaya aka yi maganar ko? Ausani khali ausani rasulullahi, manzo Allah ya mun wasiya da cewa in kiyaye in zama mai kyawun hali kaza kaza. Ga wayannan ruwayoyin. To sai malamai suka ce lokacin da Mu'az ya zo zai hau, ruwayar Muwatta ta nuna cewa lokacin da ya taka wannan fangamin zai hau dokin, lokacin ne manzo Allah ya mai wasiya. To sai suka ce da ya hau za su rabu da manzon Allah, shine ya ce ya manzon Allah, kamun ka gaya mun abin da zai tsiratar da ni daga azabar Allah. Da ya gaya masa sai ce to ya manzon Allah, sai ce ƙarshen magana da kuka yi da manzon Allah shine kada harshen ka ya gushe a ɗanyantaka da zikirillah. Yace daga wannan ba mu sake magana ba mu kana tafi. Wannan suka ce daga wannan ne magana ta ƙarshe Mu'azu ya tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya ya koma. Hadisi na biyu, wa haddathani an Malik, na samu labari daga Maliku, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab az-Zuhri, an Urwa ibn Zubair, daga Urwa ibn Zubair, an Aisha zaujin Nabi, daga nan Aisha radiyallahu anha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, annaha qalat, an Aisha take cewa ma khuyira Rasulullahi fi amrayn qattun illa akhadha aisarhuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa bashi zaɓi ba cikin al'amura guda biyu. Anan malamai suka ce ma khuyira, ba a taɓa ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zaɓi ba. Suka ce zaɓin da Annabi yake nufi a nan shine ma kansa da al'ummarsa. An gane? Wasu suka ce a ma khuyira shine abin da aka ba al'ummar shi ya zaɓan wa al'ummarsa. Shi manzo Allah ko me ma aka ce yin zai iya. An gane? Amma idan yanzu mu al'umma ne aka ce to al'umma ka ga kaza ga kaza, wanne zaka zaba? To manzo Allah zai duba mana aisar huma mafi sauƙi daga cikin su. Fi amrain, cikin al'amura guda biyu. Anan a wai ruwayar Alqanabi dake cewa baina amrain, ma kuyi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrain. A ruwayar Muwatta fi amrain qaddun, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba taɓa bashi zabi tsakanin abubuwa guda biyu ba. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3560, a yake cewa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ba a taɓa bani zabi tsakanin abubuwa guda biyu tunda nake. Ibn Hajar yake cewa abin da yake nufi shi al'amuran duniya, umuruddin ne, umurud duniya, afwan, umurud duniya, al'amura na duniya. Saboda shi al'amarin da ya shafi addini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ci a babin addini ya ce illa kaza aisaruhuma, faci manzo Allah ya zama mafi sauƙi a ciki ba, ma lam yakun ithman, matakar wannan mai saukin ba sabon Allah ba ne, manzo Allah to zai sabe shi. A babin addini akwai aikin da za a ci sabon Allah ne? Babu ai. Da aka sa Ibn Hajar yake ce abin da ake nufi shine a al'amuran duniya manzo Allah ya ce ba za ta bani guda biyu ba face sai na duba mafi sauƙi, tunda ko ne dama mubahi ne ba sabon Allah ba ne. Amma matakar wannan mai saukin malam yakun ithman, malamai suka ce malam yu'addi ila ism, shi aikin zai yi ba sabo ba ne karan kansa, tunda ba za a ba manzo Allah zabi abubuwa guda biyu na harkar duniya kuma ya zama cikin sa akwai sabon Allah ba, nan ma Allah ba zai yi ba ko. To amma sai ya zama mai saukin kar ya zama zai kai ka zuwa ga sabon Allah. Akwai aikin da zaka fara amma ƙarshen shi zama sabon Allah. To manzo Allah ya ce matuƙar wannan mai saukin, malamai suka ce matuƙar wannan mai saukin da aka ba Annabi zabi, matuƙar ba zai kai mutum, ba zai kai ka zuwa ga sabon Allah ba, to manzo Allah zai ɗauka. Amma ko da mai saukin nan zai kai mutum zuwa ga sabon Allah, Annabi zai bashi ɗauki mai wahala. Allah ya sa mun gane. Malam yakun ithman, fa in kana ithman, idan ya zama wannan mai saukin zai kai mutum zuwa ga sabon Allah, kana abadun nasu minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam to shine mutumin da yake mafi nisantan wannan aikin da zai kai mutum zuwa ga sabon Allah. Akwai ruwayar Anas tana cikin Al-Awsat na Tabarani. Manzala yake cewa illa Anas yake cewa illa tara aisaruhuma ma lam yakul lillahi fihi sakhatun. Anas yake cewa manzala yana zaɓen mafi sauƙi ne a cikin al'amura guda biyu, matuƙar a cikin wannan mai saukin babu fushin Allah cikin sa, babu fushin Allah cikin sa. A sannan abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa dukkan su biyu malamai suka ce jawaiz ne, jaizai ne. Amma suke ce akan iya yiwuwa Allah madaukin sarki Ya ba wa ɗan adam at-takhyir tsakanin abubuwa guda biyu, ya zama mai sauƙin shine zai taimaka maka. Misali, idan Allah maɗaukin sarki yanzu zai baka miliyan 10, Allah ya tsara zai baka miliyan 10, kuma ya tsara zai baka miliyan 1. Wannan miliyan 10 ɗin da Allah ya tsara zai baka za su shagaltar da kai daga ambatan Allah da bautar Allah. Innama amwalukum auladukum. Amma miliyan 1n nan in Allah ya baka ta ishe ka buƙatunka, kuma za ta ma ƙara maka kazar-kazar da kuzari wajen bautawa Allah. Yanzu idan kai ɗan adam aka ce ko kai ka zaɓa, wanne za ka zaɓa Allah ya baka? Ah, miliyan 10 fa zai shagaltar da kai daga bautar Allah. Miliyan 1 kuma zai taimaka maka wajen bautar Allah, ba zai shagaltar da kai ba. Yawwa, kai na san ɗaya za ka ɗauka, amma wasu a nan a zuciyarmu dai goman dai a kawo, za mu kiyaye farillai ko da na fi ba su samu bari ba damuwa. Eh, manu ba aka ce man da a baka 1,000 mara albarka ko 500 mai albarka, wanne ka zaɓa? Ya ce ta ta zama 1,000 ba ta da albarka? Manu, eh, masta ya ce ta ina ta zama 1,000 kuma ba ta da albarka? A kawo 1,000 mara albarka ita yake zo yi. Ai zaman ta 1,000 ya sa ta ai ta ma yi albarka. To da haka suke cewa yanzu kaga a nan al'aisar a nan tsakanin kuɗaɗen nan yanzu misali ko da a cikin kuɗaɗen nan wanne ne al'aisar, wanne mai sauƙi? 1,000. Wanne ne kaga babban da mai wahalar? 10. Amma ga wannan za ta taimaka maka wajen biyayya ga Allah. To manzo Allah idan irin waɗannan misali aka samu, kaga wannan al'amura na duniya ne, harkar kuɗi ne, abu ne na duniya. To irin wannan malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan duba aitharuhuma ma lam yakun fihi ithmun. Sannan a babin ibada ma wasu malamai suna ganin kamar Albaji yana ganin cewa a babin ibada ma wani hadisin na aiki. Eh, misali yanzu da mutumin da zai zama idan aka bashi zabi tsakanin almujahadatu fil ibadati wal iqtisad fiha, mutum ya dage ya nace wajen ibada da kuma ya zama ya dan takaita wajen yin ibada. Idan ya zamanto ƙoƙarin da zaka nace ka dage ka rikice wajen ibada zai kai ka ga halaka, wannan kuma ibada ka ɗauke ta sai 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 hakan nan light light kake yi, ba za ka ga halaka ba. Yanzu wanne ko da kai ne aka ce ka zaɓa, wanne za ka zaɓa? Sai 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 ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma hakan ne. Shi yasa babin ibada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inna dina yusrun wa lan yushadda din ahadun illa ghalabahu. Manzo Allah ya ce fasaddidu wa abshiru wa qaribu. Manzo Allah ya ce ku ɗauki al'amura da sauƙi, ma ja'ala lakum fi dini min haraj. To a nan ma malamai suka ce idan yanzu aka ce ga qiyamul ka kwana kana yi, da kai qiyamul layl raka'a biyu kwanta kai bacci, wannan sai ka fi jin nishadin qiyamul lailin ka kwana kana yi. To manzo Allah zai zabi yayi raka'a biyu misali, inda an ba manzo Allah zabi zai zabi yayi kaɗan ya kwanta ya bacci jikin shi ya huta ya ba iyalansa haƙƙinsa. Shi yasa ko da babin qiyamul layl Allah ya ce manzo Allah yayi qumul layla illa qalila nisfu aw yanqus minhu qalila aw yazid alayhi wa ratil qur'ana tartila. Qiyamul layl ka kai ta ƙarshen dare, nan ma ka sake ragewa ya zama ɗan kaɗan kawai zaka yi, dan ya zama jikinka yana da haƙƙi, iyalinka na da haƙƙi a kanka. Allah ya sa muna ganewa. Kaga manzo Allah wannan kuma yake yi qiyamul layl sai na ƙarshe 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 yake yi, an gane? Har ma sai ya kwanta yayi bacci yake tashi yayi. Muminai ma da Allah zai yabe su akan qiyamul layl sai yake cewa tazjafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an mimma razaqnahum yunfiqun. Sai Allah ya ce fala ta'lamu nafsin ma ukhfiya lahum min qurrati jazaa'an bima kanu ya'malun. Da Allah yake magana akan qiyamul layl ita karan kanta ma, sai Allah da ya tashi magana akan lokaci mafi tsada da ya kamata ga qiyamul layl, Allah bai ce a farkon dare wa bil atamati hum yastaghfirun ba, sai ce a wa bil ashari ne hum yastaghfirun. Allah bai ce a farkon dare al'atama, farkon dare lokacin da dare yake da duhu suke istighfari ba, sai Allah ya ce a ƙarshen dare lokacin sahur suke yin istighfari. Kaga kenan ibada ma idan ka ɗauki mai sauƙin, manzo Allah da za a bashi mai sauƙi ga mai wahala, to manzo Allah mai sauƙin zai ɗauka in dai matuƙar a cikin ta ita ma biyayya ce ga Allah, babu wani abu na sabon babu wani abin da ya kaucewa abin da Allah ke so. Wa man taqama rasulullahi li nafsihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ramuwa makaran kansa ba. Idan kawai annabi sallallahu alaihi wasallam abu, manzo Allah bai rama wa kansa. Shi yanzu annabin zaka zo ka same shi ka masa abu, shi a shaksiyarsa, personality sa, shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai ramuwa. Idan ka ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya Ya taba, yayi abu, ya ɗauki fansa ko ya ramuwa, to illa an tantaika hurmatullah, sai in an taba addinin Allah, an shiga alfarmar Allah. Amma wani zai tunani, to ya manzo Allah ya sa aka kashe Ibn Khatal? Ya manzo Allah ya sa aka kashe shi Ibn Khatal? Ya manzo Allah ya sa aka kashe da kuma Uqba ibn Abi Mu'ayt? Me yasa manzo Allah ya sa aka kashe su? Wanda galibi ruwayar sun zo ne akan zagin annabi suke, shi manzo Allah suke zagi. To sai malamai suka ce a'a, duk wanda ya zagi annabi, mu gane, ya zage shi ne dan shi annabin waye? Me yasa ba zagi sauran mutane ba ne wai? Shi aka zage shi. Zagin sa karan kansa taba addinin ne ai. Yanzu duk wanda ya zagi manzon Allah, ai ba za mu ƙyale shi ba, ai ba za mu ƙyale shi ba. Me yasa? A manzon Allah mun yadda mutum ne kamar mu, inna ma'ana basharun mithlukum yuha ilayya, ni mutum ne kamar ku, wahayi ake min. A matsayinsa na mutum mun yadda mutum ne, amma kasantuwarsa annabin Allah, in ka zage shi dai ka taba Allah, ba za mu bari ba. Ka taba manzon Allah, ba za mu bari ba. An gane sannan? Tunda ka taba manzon Allah, ka taba Allah, ka taba addini ne gaba ɗaya. To yasa malamai suka ce zagin da suka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din taba addinin ne. Manzon Allah ya sa an kashe su ne dan taba addinin, ba wai shaksiyarsa ba, shi karan kansa. An gane? Akwai mutumin da ya zo, hadisin Anas, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ihmil lahu, ya ce ya manzo Allah, a cikin dukiyar da Allah madaukin sarki ya baka tamu, ka bani hakkina, ka bani kasona. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to babu komai, me ka zo da shi? Ya ce na manzo Allah, na zo da raƙuma ne guda biyu, kuma so nake duk sai an cika musu da kaya. Annabi sai ya ce a loda masa raƙumansa guda biyu. A loda mishi. Aka loda mishi, ya tafi. A nan maganar da ya gaya manzon Allah, ka bani a dukiyar Allah da ke hannunka, ka bani a dukiyar Allah da ke wajenka, bani a dukiyar Allah da ke tare da kai. Yanzu wannan shaksiyar manzon Allah ne ya taba ba? Bani a dukiyar Allah da take hannunka a baitul mali. Yanzu wannan wani abu ne na shi da manzon Allah, sai inda ƙarfin sa ya kare in ka taba addinin. An gane? Anas yake cewa fa idan takat hurmatullahi, idan har ya zama an keta alfarmar Allah, kana ashaddun nasi ghadaban lillah, babu wanda ya kai manzo Allah fusata an ya zama an taba addinin Allah. A shi kawai ka taba manzon Allah, taba shi kadai, Allah yana tsine maka albarka. Eh, in dai zaka taba manzon Allah a wani abin da ya shafi addini, a taba shi, sai Allah tana biyo baya. Shi yasa Allah yake cewa innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasula la'anahumullahu fi dunya wal akhirah. Lalle wanda suke cutar da Allah, suke cutar da manzon Allah, Allah ya tsine musu. Amma mumini haka, kafin Allah madaukin sarki ya ɗau hukunci dan ka taba mumini, to sai idan wannan taba muminin ya zama muminin ma bai da wani laifi. An gane sannan kuwa? Shi yasa Allah ya ce wallazina yu'zuna lil mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu, wanda suke cutar da muminai maza ko muminai mata ba tare da sun musu laifi ba, ba tare da sun yi wani abin da za a cutar da su ba, ba tare da sun yi wani abin da za a zage su ba. Allah ya ce faqad tamalu buhtanan wa ithman mubina. Allah ya ce sun ɗauko kirkira mai girma da kuma laifi babba. Kaga nan sai muminai sai aka ce a sai ya zama babu wani haƙƙi nasu, inda haƙƙi su kenan su ma aljamin jinsil amal ne. Amma shi manzon Allah babu wani abu da zaka ce ga wata ƙofa da za a baka dama ka soke shi sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwayar da Al-Hakim ya rawaito cewa ma la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam musliman, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba tsine musulmi ba bi dhikri ismihi, Annabi ya kira sunan ka ya ce Allah ya tsine maka, manzo Allah bai taba yi ba. Aw bi sarihihi, ko kuma manzo Allah ya fito fili ya shagube kar za a gane kai ake nufi, Annabi bai taba yi ba. Wala daraba bi yadihi, manzo Allah bai taba ɗaukan hannunsa mai albarka yayi duka da shi ba, shay'an qattun, manzo Allah bai taba dukan komai ba, illa an yadriba fi sabilillah, sai dai idan manzo Allah an tafi yaƙi ne, to wannan yaƙi aka ji dole manzo Allah zai bigi arna ko. Wala su'ila an shay'in qattu famanahu illa an yas'ala ma athaman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taba tambayar sa wani abu ya hana ba, sai dai idan abin da ka tambaya din sabo ne, manzo Allah to nan ba zai baka gudunmawa ba. Walan taqama li nafsihi. Yanzu misali kamar hadisin a wannan sahabin da ya zo ya ce ya manzo Allah, ina da gona ta, na ba wa ɗana guda ɗaya, Annu'man ibn Bashir, na ba wa ɗana. Sai ce ya manzo Allah kai shaida. Manzo Allah ya ce ni la ashhadu ala jurin, annabi ya ce ni ba zan yi shaida kan zalunci ba. Ka gane yanzu ya tambayi manzon Allah, annabi ya ce ba zai bashi abin da ya roƙa na alfarma ba, saboda cikin abin akwai zalunci. To amma manzo Allah bai taɓa kamuwa, bai taɓa ɗaukan fansa ma kansa ba, sai dai idan abin ya taɓa alfarmar Allah ya shiga haƙƙin Allah, tunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai bari ba. Akwai riwayar na Aisha take cewa ma ra'aitu Rasulullahi muntasiran min mazlamatin zulmaha, ta alfarmar Allah. Amma idan aka kita alfarmar Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa fusata, ya fi koma tsanani, saboda an taɓa Allah, an taɓa addinin Allah. Akwai turare yaƙi ɗauka addinin Allah. Wannan hadisin yana da abubuwa da yawa na ilimi. Daga ciki akwai al-akhdhu bil yasir. Ana so mutum ya dinga ɗaukan al'amura kaɗan kaɗan yadda zai iya. Ba su ka dinga ɗauka abu da yawa da zai zo ya gagare ka, fi ƙarfin ka, ya cutar da kai. Sannan ba a so mutum ya sa naciya wajen abu idan bai zama dole ba. Lokaci wani dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi, ka taimaka idan bai zama dole ba, ba a so ka dinga sa naciya wajen yin abu. Sannan ana so a kore shi ka dinga ɗaukan abu da yake mai sauƙi, matuƙar a cikin shi babu kuskure, babu sabon Allah. Ana so mutum ya zama to mai afuwa ila huquqillah, ka zama to mai afuwa zuwa ga bayin Allah, mai afuwa da rangwame. Sannan ana so a kore shi in mutum ya ga abin da zai yi gyara, to ya gyara. Abu ne na al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, ana so mutum ya zama ya dage na gwargwadon hali. Sannan amma da sharaɗi, matuƙar wannan abin da kace a bari ko abin da kace a yin ba zai yi kawo wata barna mai girma da tafi wancan na baya ba. Kuma in zai kawo wata barna, to yanzu kuma nan gwanda ka bar wancan, tafi sauƙi. Sannan ana so mutum a kore yaushe ya zama kada ya dinga faɗa dan kansa, yana faɗa dan addinin Allah ya fi. Eh, za a zage ka, kai shiru kawai. Wanda ya zage ka kara kan shi ya zaga ai. Amma idan aka taɓa addinin Allah, to nan kuma ka mutu ma akai, baka da asara. Allah ya sa mun gane. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.